Hatsarin rabuwar kai, Allah ya yi ta mana bayani a cikin Ƙur'ani, ya yi ta mana bayani. Allah ya ce, wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Allah ce kar ku kasance waɗanda suka rabu. Ha? Kar ku kasance wanda suka rabu. To Allah ya ce mu kasance al'umma wadda za ta yi kira zuwa ga alkhairi, ha? Wadda za ta yi al'amru bil ma'ruf, ta riƙa kira zuwa ga al'amura masu kyau, ababe masu kyau, kuma ta riƙa hani ga mummuna. Shi yasa yanzu kun ga al'amru bil ma'rufi, yanzu ka ɗauko hadisi na manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran, to wannan aya ta fassara maka wancan hadisi. Wannan ba za ka ce ba za'ifi ne hadisin, ka san wannan magana ce ta manzon Allah. Amma akwai hadisai na falala da sauransu wanda an kawo, kowane ɓangare iya da hadisin shi na falala, yan shi'a, yan ɗariƙa, yan gashi da suna, yan izala, kowa iya da hadisan shi na falala. Amma in kana cikin gidan ba za ka gane ba, in ba game da katar aka yi ba kai karatu, kamar yanzu mu da daman yara ne na izala da sauransu, to kuma in ka tai kayi karatu kuma ka gane, to shikenan za ka gane ababe da dama wanda za ka riƙa ma wancan adalci. A can da in ka ce mun dan ɗariƙa ba dan wuta ba ne, hin ce a ba haka ba ne. In ka ce mun dan shi'a ba dan wuta ba ne, hin ce ma a dan wuta ne dan shi'a, dan ɗariƙa dan wuta ne. To me ya saki karatu? In karatu ya sake kuma dole ne fatawa za ta sake. Waɗanda ba su ganewa. Ya aka yi malam Popo kai wadawa ba wai me ya samu wai ya ko wace wannan ce kake wannan? A'a, je evoluer karatu ne. Naga kurakurai da dama. A da in ka ce ga ɗan ɗariƙa waye waye, ce a wannan ina ɗan ɗariƙa ɓatattu ne, ɗan bida'a ne, wuta zashi. In ka ce mun waye ɗan shi'a, ce a ɗan shi'a na SK ma musulmi ne. Yanda da yawa a yau yau kin wannan. Akwai wani abokina ɗan Maroko ne. Muna tare muna aiki muna ɗan hira a game da wannan matsala ta Syria. Sai nake tambaye shi nace kai wai wannan abubuwan ya ne? Yace a wannan ai ba gane ba, ƴan shi'a ne waye waye, ai sharrin su waye ƴan shi'a. Nace a su ma mu ce a ƴan shi'a ba musulmi ba ne. To wannan tunda na san irin waɗannan sun yi nisa a cikin waɗannan ababe, akwai wanda kakka ma ɓata lokacinka. Eh, kakka ɓata lokacinka. Eh, sannu sannu in dama ta ba da, tunda irin wannan ana tare wata ran sannu sannu dai za ka riƙa paske matsala ta aƙida wahala gare ta. Wahala gaske gare ta, ina gaya muku. Eh, wahala gare ta. Allah sa mu dace. Taw. Sai Allah da kanshi yake kun gani fa ya ce duk waɗanda suka rabin nan sakamakon su shine wutar jahannama. Kuma rabuwar wannan za ta kai ku ga gaba da juna, ga kashe juna. Daga ka fara cewa mutum dan bid'a ne, ka fara cewa mushriki ne, ka fara cewa kaza, daga ƙarshe za ka ɗauki makami ne ka yaƙe shi. Dan haka muke nema mu a Nijar wannan hanya a rihita. Ko a bisa kan mumbari ka ce ma Kirista wai kafiri ne ko arne ne, baka da wannan damar, Qur'ani bata baka ba shi. Manzon Allah ya rayu da Kirista da Yahudawa a Madina, kuma sun zamna zaman lafiya da shi da Kirista. Wanda ya yaƙa daga cikin Yahudawa ko wani wanda suka nemi su kashe shi ne, sun je su nemi su yaƙe shi ne, ko sun haɗa kai da su da manahukai da kafirai na Makka na a zo a kai ma manzon Allah a je a yaƙe shi, kamar Ghazwatul Ahzab. A Ahzab wannan da aka yi ta yawanci duka gungayen kafirai ne da su da Yahuda da wani suka gamu don su zo su murƙushe Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su murƙushe al-Islam. Allah bai ba su dama ba. Allah ba manzan Allah galaba saman su. To wanda suka yaƙe ku a yau a zo a Nijar a ce a yaƙe mu, Faransa za ta yaƙe mu, sojojinmu da suke zuwa suke yaƙi jihadi suke, saboda suna kare ƙasar su ne, riba suke. Ko ba haka ba? Manzan Allah ce masu ribaɗi suka mutu suna cikin kariya ta iyaka. Allah ce, manzan Allah ce za su shiga aljanna. Kuma Allah ya yabe su a cikin Qur'ani. Subiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Eh, ku yi haƙuri kuma ku yi ribaɗi. Subiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ha? Wannan haka Allah faɗi. To ya aka yi? A yanzu ya muke ciki? To shine matsaloli yanzu a game da wannan addini namu. Dama manzon Allah ce ƙarshen rayuwa, ƙarshen duniya, min alamatul akhir zaman, rabuwar kai na musulmi. Muna cikin alamomi na tashin kiyama, manya-manya ne za mu fara, ba na muku ba sunan. To a wannan alamomin tashin kiyama mun bare nawa ake karanta su wai a yanzu wai da Allah ina tambayar ku. Mun bare nawa kuke jin su a can dai irin namu na Afirka, tsakani da Allah mun bare nawa yaushe rabon ku da kuji a bisa kan mun bare alamomin tashin kiyama ana karanta su, farke in ana ɗauko wa'annan hadisan da sauransu akwai matsaloli mutane za su gane.
Mumbarai nawa kuke shi a juma'a? Yaushe rabonku da ku ji ana kawo muku alamomi na tashin kiyama ko alamatu sa'atul kubra manya-manya wanda muka yi a nan? To min alamatu sa'atu sugura shine rabe-raben kan al'umma na musulmi, wanda manzan Allah ce ya roki Allah ya bashi wani abu, ya duk abin da ya roki Allah, Allah bashi, amma ya ce ba akwai ya roki Allah kadda abakan adawa su ci galaba ga musulmi, Allah ce wannan bai bashi ba. Ya ce musulmi za su rabu ne, in suka rabu yanzu me yake faruwa a Siri? Siri yanzu ba da musulmin ba da hannunsu, yanzu Turki ba musulmi ba ne, yanzu da ita da Yahuda suka je suka kama kai, suka gama kai da ita da Isra'ila da Amurka, suka ta yanzu suka mamaye Siri. Yanzu Iraq da aka zo aka mamaye ta ba da hannun duka ƙasashen musulmi ba su Turkikin. Iran da aka kai mata mamaye daga Iraq ba da hannun musulmi ba su Saudi Arabia su Qatar su ina aka kai ma Iran wannan Iran yaki a ne 80 aka kai mata yaki, aka yaƙe ta. Su Sudan kin wannan da wani duka da hannun Larabawa, su ma ba Larabci ba suke, Libya ba Larabci ba suke, duk inda ake Larabci sai an je an mamaye su da Larabawa. To mu shine wa ake so ƙasar mu bara a maida ta wai an aka hudda Faransai aka Larabci, ku kawo mu Hausa da Zabarmanci ku samu mu. Wanda yake so ya koyi Qur'ani da sauransu da madarasa, akwai madarasa sai a same ta aje a yi can a yi na addinin. Amma ya za a kawo mu Larabci a hudda mu Hausa ko Zabarmanci? Larabci harshe ne, ba da shi zaka ba wannan harshe ba zai kai ka aljanna. Ka yi aiki da Qur'ani shine zaka tafi aljanna. Lokacin da Kamal Ataturk ya zo a Turki, saboda haushin da ya ji na Larabawa da suka yaƙi Empire Ottoman da haɗin kan Ingila da to a lokacin nan shi kuma da ya zo sai ya hudda ma cikin curriculum kinsa. Ai da a Turki Larabci ake duka, ya hudda Larabci da kai kiran sallah ma a Turki lokacin Kamal Ataturk kiran sallah da Turkanci ake yi, Qur'ani aka maida ta a Turkanci, sallah da Turkanci ake, alhamdu kawai kai ta da Turkanci. Kai daga baya dai mutane suka ce a'a, kai zahidi yawa na tsanan Larabawan, a sassauta dai Qur'ani a karanta ta da Larabci, sallah ayi da Larabci, kiran sallah ayi da Larabci, amma duk wani abin da na wani Larabci na lakwal a hudda shi a sa Turkanci. To shine nationalism kin nasu suka yi na Turkawa, suka zo suka wannan kinsu. Su ma Larabawa nationalism kinsu ne suke propage duk inda akwai musulmi kenan suna so a ce kasan nan bari a ba ku shawara a ku sa Larabci a cikin wannan harshen ku, ku bar Ingilishi, ku bar Ingilishi ba namu ba ne Larabci, saboda addini muke karanta Qur'ani, amma ba wai shi ba ne harshen mu. Mu ma da harshen mu akwai Hausa, akwai Zabarmanci. Harshen wannan ba wani harshe da wani harshe daraja, babu wani harshe kuma da Allah bai ji. Kuma duk wanda ya ce maka Allah Larabci kaɗai ke ji bayan sauran harshe, ƙarya yake maka. Allah duka iya jin harshen duniya. Allah ce shi ya halicce ku da abin da kuke da ayyukanku da komai. Taw Qur'ani ta bayyana mun komi, sai dai alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda ya zama cikin jahilcin shi ya zama kai karatu. Radda fara jin sabon abubuwa ce a wannan batacce ne wani saboda bai saba bijin shi. Taw ƙarshen duniya manzon Allah ya ce abakan adawar ku ba za su ga kima ku ba. Ya roki Allah, Allah ya ba musulmi galaba saman kafarai. Allah ce in hal musulmin ba su yaƙi juna ba, in ma an suka yaƙi juna ce to zan ba kafarai galaba su walakanta.